أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A mai girma shugaban taro, sauran iyayen ƙasa masu girma, malamai da masau da ainihin 'yan uwa da suke sauraron wannan taro, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ina godiya ga mai girma shugaban taro da ya bani dama domin in yi gabatar da wannan lecture a zaune saboda kusanci da na'ura domin in dinga bibiyan al'amuran da na rubuta. Na biyu, godiya ita ce a ainihin ga jawabin da mai girma shugaban taro ya gabatar, a jawabinsa na farko da ya gabatar a wannan zama. Idan mun dubi jawabin mai girma shugaban taro da mai girma ɗan uwana amini na Professor Salisu Shehu suka gabatar, wato sai ka ce an kammala wannan taron gabaki ɗayansa. Domin gaskiya ni a lissafi na ban ga wani al'amari da zan ƙara akan abin da suka yi ba. Wacce magana ce ba shamila ba a cikin wannan fannin da muke so mu tattauna? Mai girma shugaban taro ya ɗauko bayani tun ainihin farkon samun 'yancin mulki. Wasu bayanan ma ni ban taɓa samun su sai a wannan lokaci, har zuwa kusan al'amura da ake a kai a yau. Allah ya ƙara wa Grand Kadi lafiya. Shi ma Walin Dutse ya ƙara zaburantar da mu, ya faɗa mana wato su wane ne bankunan da za a ci wannan gajiyan a hannunsu. Afwan, Walin Tafawa Balewa, afwan. Shi ma kusan babu wani abu da ya mance bai faɗa a kai ba. Na cewa mai girma shugaban taro, ko ka ga jawabi na ne da na ainihin shirya? Domin gaskiya tun da ya ɗauko daga farko nake bin jawabansa da kuma abin da ni ma na shimfiɗa, sai na ga kusan lalle ya riga ya kai shi kwaba to kwaba. Amma dai tun da an bani dama, zan ɗan faɗi wasu al'amura kaɗan wanda kusa nake jin bai faɗe su ba, shi ma kuma Walin Tafawa Balewa bai faɗa ba. Na farko, hakika sun faɗi wato wannan gajiya da ke tare ga al'umma. Lokaci ne da ya zamanto al'ummar musulmai mu yi na'am, mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ranmu da lafiyarmu ya samu mana da wannan fatahi. A baya sai dai mu ji irin wannan al'amarin suna gudana a wasu ƙasashen duniya, wanda kusan yawansu ba su kai sun kawo ba, ƙarfinsu da izzansu da mulkinsu ba su kai sun kai ko'ina ba. Amma wannan fatahi ya kai gare su, mu kuma ga yawanmu mun koma kamar yawan kumfan teku, ba wasu al'amura. To amma hakika da yake Allah Allah ne, 'yan uwa sun dage da addu'o'i da rubuce-rubuce da duk al'amuran da ya kamata a zamanto hukumomi sun sani, sai ga shi Allah cikin rahamarsa, cikin izzarsa, lokacin da ake da ainihin wanda ba musulmi ba shugaban bankin Najeriya, sai ga shi cikin rahamar Allah an samu wannan babban al'amura da suka gudana. 'Yan uwa, yana da kyau mu sani cewa na farko wannan abin da muke farin cikin aka samu mana da shi abu ne da dama tun asali a tarihi ya kamata muna tare da shi. Mun yi farin ciki domin an bamu ba tare da ainihin an yi wani abu mai muni ba a kai. Amma kuma idan mun duba ga alkali Grand Kadi yana nan, tsarin mulkin ƙasa na Najeriya bai hana mutum musulmi ko wanda ba musulmi ba ya aiwatar da sha'anin addininsa da kuma duk wasu al'amura na rayuwarsa idan har bai kasance wato ya shiga wato zarafin ko kuma ya ci zarafin wasu daban ba. To hakika wannan al'amari na ƙasa abu ne wanda duk musulmi shi ma yana da faɗa a ji a ciki, kuma yana da haƙƙi, yana da kasansa a kai. So kaga idan mun nema ko kuma idan an bamu, sai mu ce alhamdulillah da Allah ya samar mana da wannan buɗi. Amma lalle hakika dama can mun cancanci a bamu wannan al'amari. Na biyu kuma shine wato harkar banki da kuma tsarin tattalin arziki na ƙasa gabaki ɗaya, ƙasa kamar namu Najeriya.
Akwai wasu dokoki wanda kusan a kai aka gina su a kai. Na farko, babbar doka a ƙasa ta Najeriya, kamar da aka sani, shine ainihin wannan constitution namu, tsarin mulkinmu na ƙasa. Kamar da muka ambata da farko, ba wani abu da ya karo da abin da tsarin mulki ya samar da shi ba. Na biyu kuma, akwai wata doka da ake kiranta Banks and Other Financial Institution Act, wato BOFIA. Ita kanta BOFIA ita ce ta ba da ƙarfi da ta samar da ainihin Babban Bankin Najeriya, kuma babu wani waje da ya zamanto an yi karo da ainihin wannan aikin da Babban Bankin Najeriya a yau yake ƙoƙarin samar mana da shi, ko kuma mu ce ya samar mana da shi. Alhamdulillah, wannan doka, bayan kusan shekaru akalla kusan shekara 18 ko 20, a wannan karan an samu an sake review ɗin wannan dokar. Kuma Allah cikin iko an fito da wannan al'amari, wato na non-interest, ƙarara a fili a cikin wannan dokar. Sati 2 da suka wuce, wato sanatoci suka ainihin gabatar, suka gama karanta wannan doka. Yanzu abin da ya rage saura a yi concurrent, a miƙa wannan doka ga shugaban ƙasa ya sa hannu domin ya zamanto ya sahalewa wannan doka. Na biyu kuma, tattalin arziki da wato harkokin banki a ƙasa da ya kafa ainihin babban banki ta kanta, ya bata wannan izza da al'amuran da take yi, ya ta'allaka ne ga dokar da aka samar da ita. Akwai doka da ake kira the Central Bank of Nigeria Act of 2007. Wannan doka da aka kafa babban banki Najeriya da wannan al'amura da suka gudana ba su yi karo da juna ba. Akwai kuma doka da ake kira na CAMA, wato Companies and Allied Matters Act. Doka ce wadda kusan duk al'amuran wato harka ta kasuwanci a ƙasa ga baki ɗaya, wanda zai buɗe kamfani, wato wannan doka ita ta samar da Corporate Affairs Commission, waɗanda suke rajistan kamfanonuwa a ƙasa da sauransu. To lalle wannan doka bai yi karo da ainihin wannan fatahi da musulmin Najeriya suka samu ba. Na ƙarshe kuma daga cikin irin wannan dokoki wanda yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewa lalle abin da aka mana yana kan dokar ƙasa, shine Investment and Securities Act. Wannan Investment and Security Act shine ya samar da wato a Security and Exchange Commission, wanda kusan duk wasu al'amura na hannun jari, na ainihin arziki da wasu abubuwa da suke gudana ta hannunsu wato yake fitowa. To Allah cikin rahamarsa da godiya, abin da yake gudana a Babban Bankin Najeriya a yau wato abu ne da yake kan dokar ƙasa, kuma babu wani shugaba da zai zo, babu, in ƙara maimaita, babu wani shugaba da zai zo a ban ƙasa ya ce ya kankare wannan al'amuran da wannan bawan Allah ya samu mana, domin duk dokokin da ya kamata a sanya su a kai, Allah cikin rahamarsa an tabbatar da su. Kamar da shugaba ya sanar da mu cewa waɗannan tallafi da aka samar da su guda 11 ne, insha Allah za mu yi bayani gwargwado waɗanne ne daga cikinsu. Amma tallafin nan kafin a zo kai, kamar yadda ƙasa mu Najeriya tun daga shekara ta 1962 aka rinka samar da irin waɗannan hanyoyin tallafi daban-daban har zuwa wannan lokacin, kamar da mai girma shugaban taro ya zayyana. To haka ita kanta Babban Bankin Najeriya, tallafin da ta fara samarwa na farko domin taimakawa al'ummarta, kamar da na ambata a baya, wato CBN kusan al'amura biyu suke yi. Banda kula da sha'anin wato banki, bankuna na ƙasa ga baki ɗaya, akwai kuma tsari na kula da wato tsarin tattalin arzikin ƙasa, domin ta ga yadda gwargwado ta samar da kamar wani daidaituwa, ko kuma ba za a taɓa daidaita al'amarin tattalin arziki na al'ummomi ga baki ɗaya ba, amma yana ɗaya daga cikin hakkinta ta duba ta ga ina ne ake da rauni a tattalin arziki, ta samar da dukiya wanda kusan za a ƙara bunƙasa al'amuran. A tarihi, Babban Bankin Najeriya ya soma da irin wannan tallafin a shekara ta 1977, lokacin zamanin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, daidai da lokacin da gwamnatin tarayya ta fitar da wancan tsarin nata na uku na 1977 zuwa ainihin 1980 rolling plan. To wannan gaskiya su ne tallafi na farko, wanda kuma shi ma an gina shi ne akan abin da ya shafi harkar noma. Ana kiransa Agricultural Credit Guarantee Scheme. Tun daga 1977 zuwa wannan lokacin, kusan shekaru 43 kenan, Babban Bankin Najeriya sun fitar da tallafi da dama, wanda ni dai a bisa lissafin da na yi, binciken da na yi, an samar da kusan guda 27. Kuma idan ka lissafa wato jimlar kuɗin da aka samar da su, sun haura kusan wato biliyan kusan 3,000 da wani abu. Waɗannan kuɗaɗen, idan al'umma sun ce an samar da su an ware mu a gefe, ba ka yi laifi ba, domin al'amura da dama sun yi nuni cewa mutanenmu ƙwarai da gaske ba su kusanta kansu da irin wannan tallafin, saboda wannan al'amari da ainihin mutanen da suka gabatar da sako na farko suka samar a kai. Kafin babban banki ya fitar da wannan tallafin, yana da kyau al'umma su san cewa akwai wasu ka'idoji da aka gina su a kai. Na farko, akwai wani babban kwamiti wanda ake kiranta FRES, wato Financial Regulation Advisory Council of Experts. Wato kwamiti ne kusan na mutane bakwai waɗanda dukkan su malamai ne shahararru, ba wai a ƙasar nan ba, har a duniya ga baki ɗaya, kan abin da ya shafi tsarin tattalin arzikin musulunci da kuma ba da fatawoyi akan abin da ya shafi cinikayya da al'amuran da suke jibbanta tare da su. Wannan kwamiti suna nan a babban bankin Najeriya. Sannan aikinsu ba wai kawai ya tsaya akan ainihin CBN ba ne kawai. Aikinsu ya haɗa da tattalin arziki na Najeriya ga baki ɗaya. Duk wani fanni da za a fitar da shi wanda bai yi karo da harkar addinin mu ba, harkar shari'a, to wannan kwamiti sai sun tsaya sun yi nazari a kai, sun duba, sun ga cancantarsa, sannan su fito su amince masa har a zamanto an samar da shi a fili. Yana da kyau 'yan uwa su san su wane ne 'yan kwamitin nan domin a samu natsuwa cewa shin wannan aikin da ake yi ko kuma wannan tallafin da za a bayar, tunda an ce banki ne, banki kuma kamar da professor ya faɗa mana, banki an gina shi akan tabbas akan sha'anin wato riba. Shin da gaske ne sun yi wannan aikin? Shin za mu amince mu ba su ainihin amana mu idan sun fitar da wata fatawa sun ce wannan tallafi ɗin ya dace da shari'a mu? Yana da kyau a san su wane ne su domin mu samu nutsuwa a kai. Shugaban wannan kwamiti shine Sheikh Ibrahim Saleh Al Hussein. Wato kiran sunan na san kowa, alhamdulillah, kamar da mutane suna kaɗa kai, fitaccen mutum ne, an riga an san shi. Shine shugaban fatawa na Supreme Council kuma na Jama'atu Nasril Islam. Kusan ana ganin dai ɓangaren da ya fi da abin da ya shafi mu'amalar na harkar kasuwanci, alhamdulillah, ba wai a ƙasa ba, a duniya ma an san shi, fitacce ne. Mataimakinsa shine Dr. Bashir Aliyu Umar. Kusan ina ga yan uwa sun san shi, limami na masallacin Alfurkan a Kano. Sannan a cikinsu akwai wani Professor Muhammad Arkam Lar, mutumin Malaysia ne. Idan aka faɗi harkar kasuwancin musulunci ko bankin musulunci a duniya, babu inda ake ba da misali kamar Malaysia. Kuma hakika a Malaysia kusan shahararren mutum ne, duniya tana sauraron sa ƙwarai da gaske. Na huɗu daga cikinsa wani ana ce masa Muhammad Burhan Abdul Abdallah. Mutum ne da ke zaune a ƙasar Bahrain yanzu, amma ainihinsa mutumin ƙasar Ghana ne. A Bahrain da kuma ƙasashen da suke ainihin kusanci da wannan ƙasar, lalle duk abin da ya zamanto ya tsone musu ido, shi ake sanya a gaba domin a ga ya samar da maslaha a kai. Na biyar shine Professor Abdulrazak Alayo. Babban malami ne a jami'ar Ilorin. Mutum ne wanda kusan Allah cikin rahamarsa ya masa wani buɗi, yana da digirin digirgir, wato H, wato PhD har fanni biyu. Fanni na farko a fannin shari'a, fanni na biyu kuma akan wato Islamic finance ko kuma tattalin arzikin Islam. Na uku kuma shine Professor Usman Muhammad, wanda aka fi da Zunnorain, mazaunin Kano ne, yana jami'ar Bayero, dean ne na Faculty of Law and Sharia. Na ƙarshe daga cikinsu shine wani alkali da ake kira Alkali George Abdallah Obede, yana ainihin Abuja, Upper Sharia Judge ne, Upper Sharia Court Judge. Waɗannan mutanen hakika al'ummar musulmai sun gamsu cewa mutane da lalle za su iya ba su amana na harkar da ya shafi tattalin arziki, a inganta shi yadda zai dace da a shari'armu. Na kira wannan ɓangaren wato current situation, menene halin da muke kai a yau?
A bayanin lalle mai girma shugaban taro ya zayyana mana irin al'amura da aka bar mu a baya, tattalin arziki, basussuka da kuma wasu al'amura sosai da kusan aka nisanta mu da shi a kai. Amma yana da kyau 'yan uwa su sani cewa bincike ya yi nuni cewa wato sama da mutane 75, kashi 75 cikin 100 na mutanen da suke zauna cikin al'ummarmu suna cikin ainihin tsananin talauci, wato 75% na Northern Nigeria muna cikin ainihin talauci. Sannan daga cikin talaucin nan da muka samu kanmu, a jihohi guda biyar sun samar da kusan kashi 22 daga cikin wannan yanayin talauci da muke samu kanmu a ƙasa. Ba ya daɗewa ba shugaban ƙasa ya yi bayani ta bakin mataimakinsa cewa lallai hakika Najeriya tana buƙatan kuɗi, zunzurutun kuɗi kamar triliyan 9.6 domin a ga an gyara ainihin masana'antu da kuma an yi reviving ɗin economy ɗin ita kanta, al'amura sun fara wato daidaituwa. Amma abin takaici shine duk hanyar da za a samar da wani tallafi kamar da aka sani dole sai an biyo ta ɓangaren banki. Daga cikin waɗanda suke iya samun tallafi a banki a yau, waɗanda kuma suke mabukata su ne ba su kai wato kashi 30 cikin 100 ba a cikin waɗanda suke buƙatan tallafi domin su ga sun inganta sana'arsu ko kuma abubuwan da zai ainihin ƙara inganta tattalin arzikinsu. Kashi 76 al'ummar musulmai sun ɗauki harkar addini al'amari ne wanda kusan ba za su yi wasa da shi ba. Wannan yana nufin cewa duk wani abu da aka samar musu da shi da ya karo da aƙidarsu da abin da suka tsaya a kai, lalle hakika ba su anshe shi ba. Wannan shine babban dalili da ya sa wato Babban Bankin Najeriya suka duba suka ga cewa ai lalle ya kamata a samar da wani wato zaure ko kuma wani al'amari da waɗannan mutanen kashi 76 za a ga yadda za a biya musu bukatunsu gwargwadon hali. Na farko aka fara gwaji a shekaru 2 da suka wuce da wani tallafi da ake kiransa Commercial Agricultural Credit Scheme, wato CAS. Shi aka fara gwaji na farko domin a ga cewa idan an yi an samar da shi, shin za a samu biyan bukatu? Na farko musulmai da aka yi domin su za su kasance sun ansa wannan tallafin, sannan kuma na biyu kuma ya za a samu kuɗaɗen su dawo. Kamar da shugaban taro ya faɗa, wannan bashi za a bayar, wanda kuma aka bashi bashi ana buƙatar ya samar da shi. Wasu basussukan a baya an samar da su ta wasu fannukan ba a dawo da su ba. Amma nasarar da aka samu a wannan CAS a 2018 sai ya nuni ga babban banki cewa lallai hakika fa idan aka ɗauki wannan salo, na farko zai zamanto an yi shi shaman duk wato duk mutanen ƙasa, an kowa an tattaba shi, sannan kuma ga ribar da ake samu yadda mutane cikin gaggawa suna ƙoƙari su ga sun dawo da shi. Babban abin farin ciki kuma shine wannan tsarin ba abu ba ne dama tsari na farko a duniya. Ƙasashe irin su Malaysia, irin su Pakistan, su Saudi Arabia, duk yayin da suka samar da irin tallafi to sukan auna shi ta ɓangaren nan biyu, su samar da shi wanda za a yi ga ɗaiɗaiku, su samar da shi kuma wanda kusan bai saɓawa ainihin wato al'amura da kuma fahimtar addinin al'umma ba. A non-interest banking a Nigeria ko kuma banki ba tare da riba ba, yana da kyau mu sani cewa a duniya ma baki ɗaya an fara samar da bankin farko wanda ake kira Dubai Islamic Bank a shekara ta 1975. Alhamdulillah, a wannan lokacin kuma aka samar da wannan mu'assasa ta Islamic Development Bank wanda ke Jidda. Wannan shine banki na farko da aka fara samarwa a duniya, bankin musulunci, yau shekaru 45 kenan. Mu kuma tare da mu a nan, kamar da aka sani, sai da ya zamanto bayan shekara 15, 17, wato a 1992 muka samu banki na farko wanda aka fara bashi window, wanda shine Habib Nigeria Bank. Ina ga an tuna da wannan ko? To yana da kyau mu sanya Habib a cikin tarihi cewa su ne banki na farko a Nigeria da suka fara yin wato non-interest banking. Alhamdulillah, sun soma sai wasu al'amura suka biyo baya. Al'amarin farko aka samu wato canjin shugabanci a bankin. Kamar yadda aka sani, Habib ya rinka cancanja suna, Habib, ga sunan dai sunaye daban-daban.
Shugabannin suka ga cewa ba su gamsu da yadda ake al'amuran da sha'anin bankin Islama ba. Sannan ita kuma kanta babban banki a wannan lokacin, waɗanda su ne kusan hukuma da su dinga kula da waɗannan sha'anin, ba su da ƙwararru wadda za su sanya su rinka duba cin waɗannan al'amuran an gina su akan shari'a, yadda al'amuran suke gudana ko kuma yaya. Har sai da aka kai wato a shekara ta 2011, lokacin da muka samu namu a mai girma mai martaba Sarki Sanusi ya zamanto gwamnan babban banki, aka fara fitar da regulations na farko, regulatory framework and supervision na bankuna, a shekara ta 2011. Alhamdulillah, ana fitar da wannan dokokin nan take sai aka samar da Jaiz bayan shekara ɗaya, wato shekara ta 2012. Alhamdulillahi, Jaiz kamar da aka sani ta ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske a ƙoƙarin canja tunanin al'ummar musulmai Najeriya a kan rungumar wannan fanni da zamani ya samar da shi. Yana da kyau a sani cewa duk da tsohon gwamna Malam Muhammad Sunusi ya samar da wannan regulatory framework, kafin ya zo wadda ya karɓe shi, wato Professor Soludo, shi ma ya yi nasa ƙoƙari, ya soma ƙwarai da gaske. Sanusi jajircewarsa ne ya sa har al'amarin ya tabbata aka fara aiwatar da shi, domin abu ne da kusan ya koma zamani. Idan har ana so ƙasa ta bunƙasa, musamman ƙasa irin tamu ta third world, dole sai an samar da irin wannan tsarin. Babban abin farin ciki, bayan shekara ɗaya da Jaiz ta zo, ta yi an ba ta license, ƙaramin license kamar da aka sani, wanda ake kira regional license. Banki ana ba da, akwai kusan license guda uku da ake bayarwa. To, license da aka bayar da Jaiz na farko shine ƙaramin license, wato regional. Regional license zai ba su izini su yi harkokin kasuwancinsu, harkokin bankinsu a wani shashi na ƙasa kawai. Shi yasa lokacin da aka ba su wannan license ɗin, ba su je kudancin ƙasar nan ba, iyakacinsu arewa, Abuja, Kano da kuma sauran jihohi da suke kewaye da mu. To, Allah cikin rahamarsa da ƙoƙari da al'ummar musulmai suka bayar na dagewa cewa sun Allah ya samar musu da abin da suke so, a cikin shekara 4 kawai Jaiz ta koma, aka ba ta babban license wanda ya koma shine national license. Yau kusan Jaiz na a jihohinmu dai na arewa da jihohin kudancin ƙasar nan, ɓangaren southwest, kusan ina ga babu inda ba ta da rassa, inda ya rage musu kaɗan daga cikin jihohi ne na sauran ɓangaren kudancin ƙasar nan. Alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne da al'ummar musulmi ya kamata mu sani kuma mu yi alfahari da shi. Bayan an ba license da Jaiz, akwai wani banki da ake kira Stanbic Bank. Stanbic Bank su ne su ma banki na biyu da aka fara ba da wannan izinin. Izinin da aka ba su su samar da wato wannan window, muna kiransa ta ana kiransa taga. Bayan suna yin sha'anin aikinsu da suka saba mai harka da riba, aka ce su buɗe wani shashi da za su rinka samar da aikin banki ba tare da riba ba. Alhamdulillahi, al'umma nan ma sun shigo Stanbic da ƙarfi. To amma Allah cikin iko, ta wani ɓangaren sai ya zamanto cewa Stanbic suka rufe wannan shashin. Yana da kyau mu san me yasa suka rufe, domin ya zamanto ƙalubale a gare mu. Na farko, Stanbic Bank banki ne wanda kusan na mutanen South Africa, kuma a South Africa suna da ainihin irin wannan window din na non-interest banking, kuma hakika sun ga tasirin da ya samar musu idan a kwatanta da ɗaya tsarin da suke kai. So da haka da damar da ta samu a Najeriya, nan take sai suka ansa suka buɗe wannan shashin. To amma ana cikin tafiya sai zamanto kuma waɗanda suke da ƙarfi a wato Stanbic 'yan ƙasa shine cocinan mu da muke, manya-manyan cocinan namu da muke da su a kudancin ƙasar nan. Da suka waye gari suka ga wannan ɓangaren na shari'a yana samun ɗaukaka, sai suka ba da zaɓi, suka ce, "To Stanbic, muna da dukiya tare da ku, hannun jari da kuma ajiyarmu, amma ban ma son wannan tsarin da kuka ɗauko na non-interest. Ku ajiye shi mu ci gaba da ku, ku bar shi mu janye." To da yake a lokacin gaskiya shugabanta sun fi ƙarfi daga mutanen Najeriya, suka zauna suka auna, sai ga cewa gwamnati su haƙura. Ta nan suka rufe wannan, suka close ɗin wannan windon da aka ba su. Wannan ya zama to ƙalubale a gare mu. Idan wasu sun rufe mana wani abin alkhairi da muke ga alkhairi ne gare mu, To ya zama to wajibi ma mu duba mu gani a cikin sauran bankunan nan da muke da ƙarfi, muke da faɗa aji, mu ga yadda za mu tirsasa mu ma mu fito mu ce to ga abin da muke so domin a samar mana. Ɗaya banki kuma da ya zama to abin tarihi, abin alfahari a sanar a nan shine bankin nan namu da muke alfahari da shi, naku, na Attijara. Alhamdulillahi, Attijara ta ba da gudunmawa a tarihin wato non-interest banking a Nigeria, domin ita ce banki na farko, ƙaramar banki. Kamar yadda aka sani, bankunan kusan akwai kaso-kaso, wato a microfinance bank su ne banki na farko waɗanda aka fara ba su wannan license ɗin. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske kafin a samu musu wannan license ɗin, kuma Allah cikin rahama aka ba su license wato mai daraja na biyu, wato a state license ma aka ba su. Wasu sukan soma da ƙaramin license kamar da Jaiz ta soma da ƙaramin license regional, to su ba su ma soma da ainihin unit ba, sai suka soma da state license. Hakika wannan abun yabo ne ƙwarai da gaske ga mutanen Bauchi, kuma abin alfaharin ku ne ya zamanto kuna cikin wannan tarihi cewa a jiha, a ƙasarmu ku ne wadda kusan kuka fara samar da wannan bankin a Najeriya. Alhamdulillahi, bayan Tijara ta fito, sai kuma Sterling. Sterling Bank ita ma an ba ta license ne kamar yadda aka ba ainihin wancan Stanbic. To amma a cikin abin rahamarsa su Sterling har zuwa wannan lokacin suna nan suna gudanar da al'amuransu. Saboda haka ku sani dai cewa a yau mun faɗi a bankunan da muke da su a Najeriya na musulunci akwai Jaiz, akwai Tijara, akwai Sterling. Idan muka ce akwai Stanbic sai mu ce me? Ta rufe ko? To alhamdulillahi. To wannan kenan. Sannan akwai wani ƙaramin banki kamar da mai girma a Walin Tafawa Balewa ya faɗa, wanda muke kiransa IKEA. IKEA ƙarami ne sosai, ƙaramin license aka bashi na microfinance. Ya samu license ɗinsa a shekara ta 2016 a Kano. Sannan wanda kusan shine ƙarami a cikinsu ko kuma sabo shine wanda ake kira ainihin Halal Credit. Halal Credit yana Katsina, bara aka bashi license. Ga kuma banki wanda suke shi ma full pledge bank, wanda kusan na gabaki ɗaya na musulunci shine wanda ake kira Taj Bank. Shi ma an ba su ƙaramin ainihin license, wato regional license. Yadda Jaiz suke haka shi ma yake, amma bai samar da ainihin ofishinsa a nan Bauchi ba. Yana da ofis guda biyu, babban headquarter a Abuja, sai kuma ƙaramin ofis ɗinsa da yake a Kano. A taƙaice kenan ya yi nuni cewa muna da full pledge wato non-interest banks guda biyu a Najeriya kenan, da Taj da Jaiz da Taj. Sannan Jaiz an ba shi, an ɗaga masa babban license gare shi na ƙasa ga baki ɗaya, sannan kuma shi Taj na ainihin regional license. Sannan muna da window guda biyu. Yau yana da kyau, afwan ban faɗa ba domin ina ganin kamar bai shafe ku nan ba ne. A cikin window da muke da shi yanzu, banda na Sterling, akwai wani banki SunTrust. SunTrust shi ma yana da license na regional license ne, yana ɓangaren kudancin ƙasar nan. So shi ma yanzu an bashi wannan izini ya aiwatar da non-interest banking. So muna da guda biyu kenan, da Sterling da SunTrust. Sannan muna da ƙananan na microfinance guda uku. Babban abin farin ciki, mai girma shugaban taro da 'yan uwa, da za mu yi alfahari da shi shine tun da aka soma wannan bankin musuluncin a shekara ta 2012, asset, kaddarorin kusan wannan ɗin industry ɗin a lokacin a Najeriya biliyan 11 ne kawai. Amma zuwa ƙarshen shekara ta 2019 wannan kaddarorin har ya kai biliyan 200. Kaga a ƙasa da kusan shekaru kusan 8 kenan, 8 aka samar da wannan abun. Lalle wannan ya ƙara tabbatarwa cewa muna kishin wannan abun ko muna buƙatar sa. Sannan kuɗaɗen ajiya kuma daga biliyan 3 ya haura har biliyan 400. Kaga in kace za ka yi lissafi kusan yana da wahala lokaci guda ka ce ga irin al'amarin da ya fito a kai. Bayan harkar banki ita kanta, tattalin arzikin Najeriya shi kansa yanzu alhamdulillahi an fara an yi ƙoƙari an gina shi akan samar da Wato wanda daidaitu, wanda samar da al'amura wanda ya dace da addininmu. A shekara ta 2013 a SEC, Security and Exchange Commission, suka tabbatar da wato Lotus Capital. Kowa ya san Lotus Capital wani wuri ne na hannun jari da zaka ajiye kuɗinka a rinka ainihin juya maka su bisa da shari'ar addinin Musulunci ya amince da su. Sannan kuma akwai wato ethical funds da tun daga wani lokacin zuwa yau wasu bankuna da kuma wasu hukumomi su ma suka yi da suka aiwatar da su bisa tsarin addinin Musulunci. Kwanan nan First Bank ita ma ta fitar da nata First Bank Halal Fund, akwai Am Ethical, akwai Stanbic Iman Fund. Duk waɗannan yana nuni cewa tattalin arzikin ƙasan, masana da kuma waɗanda suke riƙe da al'amarin su lura cewa dole sai an juya al'amarin ya dace, an samu al'umma musulmai abin da zai dace da imaninsu da kuma tattalin arzikinsu. Wani abu ma, Islamic Index. A lokaci na farko, alhamdulillahi, yanzu muna da NSE Lotus Islamic Index wanda yake iya auna wato ƙarfin hannun jari ko kuma al'amari da yake ainihin dogara da shi, domin a ga mutane su yi zaɓi inda ya dace su sanya dukiyarsu a kai. Sannan a hukuma da ta Security and Exchange Commission ta samar wato da guidelines na wato al'amuran sukuk. Kamar da aka sani, an samar da guidelines na sukuk wanda kusan hanya ce ta neman wato ba hannun jari ba, na kuɗaɗe da gwamnatoci ko kuma masu buƙata suke fito da su, al'umma su saya, su zamanto suna da hannun jarin su, a rinka ba su ainihin ko kuɗin haya ko kuɗin wasu al'amura, lokacin da idan abin ya daidaitu a maida mutane kuɗinsu. A shekara ta 2013 dai, bayan an fitar da wannan guidelines din, aka fara samar da sukuk na farko na biliyan 10 wanda ainihin Osun State suka samar da shi domin taimakawa ɓangaren ilimi a wannan fannin. Alhamdulillahi, a wannan shekara kusan za su dawo da al'umma kudadensu. Wannan abin farin ciki ne ga ainihin musulmai. Sannan akwai hukuma ta NAICOM masu kula da ɓangaren wato inshora. Ita kanta ɓangaren inshora ɓangare ne mai ƙarfi mai kuma tasiri a tattalin arziki. Su ma hakika sun samar da yanayi yadda aka wa kusan wato kamfanoni kusan cikakku guda huɗu samar da takaful insurance. A yau kaga ya nuni cewa kamar da musulmi yake da zaɓi inda za ka je ka ajiye kuɗinka ka karɓo bashi da wasu abubuwa, to yau ya ƙara tabbatar mana ƙasar nan cewa in kana son tsari na inshora ma, to akwai tsarin inshora da ya dace da addininka. Waɗancan malaman da muka ambata su bakwai nan sun duba duk wannan tsare-tsaren kuma hakika sun yi na'am da su. Kamar yadda yake a bankuna akwai wanda ake ba su full place license, to su ma haka inshora guda huɗu suna da full license, akwai guda ɗaya na Cornerstone da aka ba sa wato window. Sannan game da sukuk dai an riga an sani kuma hakika tun daga shekara ta 2017 federal government sun yi 100 billion sukuk, suka sake maimaitawa shekara ta 18, kuma ba daɗewa ba sun yi aini na biliyan 200. Wannan ya nuni da yadda cewa hukumomi su kan sun tabbatar cewa yadda za a inganta arzikin wato ƙasa yana buƙata a samar da irin wannan alternative financing mode. Duk wannan ɓangaren sukuk ɗin da aka fitar da su, kowanne daga cikinsa musulmai da 'yan uwa sun fito ƙwarai da gaske sun samar da sama da abin da ake buƙata. Wannan na biliyan 200 da ya fito kwanan nan cikin shekarar nan da ake nema, an samar da kuɗi sama da kusan wurin ina jin kusan biliyan 100, kuɗin da yawa ya haura wannan abin ƙwarai da gaske. Na? To biliyan, malam ya ce kusan biliyan 600 mutane suka fitar da shi suna so a sanya a cikin dukiyarsu. Wannan yana ƙara nuna nutsuwa da al'umma musulmai suke da shi da kishi akan cewa dukiyarsu za su samar da shi bisa tsarin addinin Islama. Duk da na ɗauki lokaci, a gurguje zan yi ɗan Na, a gurguje wannan tallafi guda 11. Kafin haka kada mu mance cewa na ce a shekara ta 2018 aka fara samar da tallafi na farko Wanda ake kira Commercial Agricultural Credit Scheme. Sauran tallafin nan da aka amince mana, tallafi na farko a yanzu shine wanda ake kira AADS, Accelerated Agricultural Development Scheme. Wato wannan an samar da shi ne ta yadda za a samarwa matasa ko kuma ƙoƙarin cewa domin an lura cewa ana so a bunƙasa wato ɓangaren harkar noma. Mai girma ciyaman ya faɗa mana tallafin farko da aka samar daga 1962 ɗin nan shine a juya alƙiblar mutane yadda za su kasance su fuskanci noma da al'amuran da suke ainihin jibanta da noma. To wannan ma an yi ne domin a samar da wato food security. Babu ƙasar da za ta bunƙasa a duniya sai ta iya ciyar da al'ummarta. To lalle haƙiƙa mu a Najeriya an lura cewa muna kan hanya, kuma idan muka dage za mu iya ainihin riƙo kanmu, mu ciyar da kanmu har mu kai abincinmu ga wasu ƙasashen su samu riba a kai. Na biyu kuma ana tunanin cewa akwai abu na kira wato samar da aiki. A baya can an lura cewa kusan ko a yanzu a wannan lokacin sama da kusan mutane miliyan 17 wato ɓangaren noma da kiwo ya samar da aiki ga su, ga matasa. So da wannan tsarin da aka ɗauko shi shine a ga yadda za a inganta cikin gaggawa, shine accelerated, a inganta ɓangaren noma cikin gaggawa, domin za a yi shi ne zuwa shekaru 3 kawai. Na farko za a samar da matasa kusan 370,000 a kan wannan tsarin, za a ɗaura su a kai. Kowace jiha ta Najeriya za a samar da matasa 10,000 10,000. Kaga jihohi 36 kenan da birnin tarayya 37. So haka shine kowace jiha da birnin tarayya za a samarwa matasa jari da hanyar noma 10,000 10,000, wanda jimlatan zai samar da ainihin zai samar da 300,000 da wannan. Sannan matasa ne kamar da na ambata wanda shekarunsu ainihi ba zai wuce daga shekara 18 zuwa 'yan 35. So da haka 'yan uwa, idan mun wuce wannan shekarun kada mu ji wani abu, akwai wasu al'amuran da za mu shiga ciki. Amma abin da dai ake buƙata matasan nan mu gani za mu zaburantar da su su dace a kai. Sannan kowace jiha al'amura guda biyu za su duba menene suke da wato comparative advantage. Misali a garin Bauchi, misali malam a yi haƙuri, ni kamar a garinmu Kano kowa ya samu da noman shinkafa, da an samu da ainihin kamar gyaɗa. Gwamnatin Kano za ta iya cewa to mu abin da muke so, so muke mu bunƙasa noman shinkafa da gyaɗa. Na san Bauchi ma ana noman shinkafa ƙwarai da gaske ɓangaren yammacin nan. To gwamnati ma ta iya cewa ita ma abin da take so kenan ta samar, ta tura mutane domin su ciyar da kansu ɓangaren shinkafa. To fa a nan wajen, mai girma ciyaman, ana buƙatar gwamnati sai sun shigo, domin wannan shine bashi kawai banda na Anchor Borrowers da ake ganin dole zai samu ne sai fa gwamnati ta shigo, domin gwamnati ce za ta samar da wurin noman, ita ta samar da wato akalla hectares da ake buƙata wanda kada ya kasa hectares 100. Ita ta samar da ainihin tituna inda za a kai ga waɗannan wurin hectares ɗin. Ita ta samar da duk wasu abubuwa da ake buƙata domin matasa su samu hanyar yin noma na a sauƙaƙe. So haka muna kira a wannan gabar a yi ƙoƙari gwamnatin jihar Bauchi ta kafa kwamiti ta musamman domin a fara ainihin shirye-shiryen wannan al'amarin. Wasu jihohi sun riga sun yi nisa, sun kafa kuma sun fara tunanin yadda idan abin an buɗe wannan ƙofar kada al'amarin ya kuɓuce musu. Kamar yadda muka ambata, shekara 3 kawai za a yi wannan. Da an yi shekara 3 za a taburmar, shikenan an tafi. So da haka a soma aikin da wuri shine mafi a'ala. Na biyu kuma shine wanda ake kira Guidelines for Intervention in the Textile Sector. A nan wajen babban banki za ta ajiye zunzurutun kuɗi wato biliyan 50 domin a ga yadda za a sake gyara ɓangaren textile industry. Kowa ya san mecece textile, duk wanda ya kai shekara 40, 50, 60 ya san irin gudunmuwar da ɓangaren wato masana'antun nan suke samarwa, saƙa da sauransu. So da haka an lura cewa hakika sai an gyara wannan fannin abin da ya shafi noman wato auduga da su kansu textile ɗin da ginneries, a ga yadda za a gyara su, an ajiye wannan kuɗin. Wannan abin an riga an soma shi tun shekaru kusan 5 da suka wuce. A tsarin babban banki a shekara ta 2025 za a rufe wannan fagen. Alhamdulillahi, muna ƙoƙari mu ga yadda za mu kai gare su cewa idan sun rufe fagen farko To wannan fagen mu ma muna so a bamu ainihi shekara 10, tun da yanzu aka fitar da shi, ko shekaru 5 da suka wuce ba ta ɓangaren mu bane. Wanda aka fitar yanzu shine namu. Na uku kuma shine wani tsari da ake kira na AGSMEIS, wato ana ce masa Agric Business Small and Medium Enterprises Investment Scheme for Non-Interest Financial Institutions. Wannan tsari dama shi ma suna nan suna yi a yanzu. A yanzu wanda ake na normal, na conventional one, shine wanda ake yin sa ta ɓangaren wato Nirsal Microfinance Bank ɗin nan. A nan wurin ana buƙatar matasa ko kuma duk wanda yake son sana'a sai ya je ya koyi wannan sana'a, ya je Entrepreneur Development Institution, ya yi an masa training, yana da certificate da dai wasu abubuwa da ake buƙata. Yan uwa, a yi ƙoƙari a samu aje. Za ka iya zuwa kai kanka, kai ɗayanka ka je a baka. Za ka iya zuwa kuma a ta matsayin wato kamfani. Idan ka tafi ɓangaren kamfani ne, tunda target ɗin shine wato masu ƙananan masana'antu, za ka iya samun kuɗi da ya kai har miliyan 10 za a baka wannan tallafin. Sannan za a samu maka ka biya bashin da ka karɓa har kamar zuwa wurin shekara 7. Sannan akwai na uku wanda ake kira wato Small and Medium Enterprise Development Fund. Shi ma an samar da shi tun shekara ta 2013. An samar da kuɗi a naira biliyan 200. Abinda ake buƙata a wannan fannin shine musamman waɗanda dama can ake kira underserved da unserved da underserved, waɗanda samsam ba su da wata hanyar samun tallafi. Kamar yadda mai girma professor ya faɗa, wancan project na Bank of Industry da suka yi da Jaiz, to kusan kamar irin wannan ne. Za a bi wato ƙananan mutane yadda za a kai gare su. Idan aka ce micro, mitsatsa kenan, waɗanda suke sana'a, jarin da suke buƙata naira 20,000, 10,000, 50,000. Sannan a zo kamar small, wanda yake buƙatar 100,000, 200, 300 da wasu abubuwa. Sannan a zo medium. A taƙaice dai a iya samun tallafin, suna nan in an duba guidelines ɗin sosai. Kuma ya ba da mahimmanci ƙwarai da gaske da iyayenmu mata. Zunzurutun wannan kuɗin biliyan 200, wato kashi 60 daga cikin wannan kuɗin an samar da shi ga mata ne. Kashi biyu kuma an samar da shi ga mutane da suke da ainihin wato rauni physically, people with challenge ko masu naƙasa ko kuma wasu al'amura. To kashi 2 daga cikin 100 na wannan kuɗin nasu ne. Kashi 38 kuma za mu zo ne da maza da mata, duk wanda ya cancanta a samu a bashi. So da haka mata, ga garaɓasa biliyan 200 yana nan yana jiran ku. Ku yi ƙoƙari ku kafa kanku cikin ƙungiyoyi, ku yi ƙoƙari ku samo sana'a, ku yi ƙoƙari ku inganta al'amuranku. In Allah ya za a kai ga nasarar wannan al'amarin. Sannan akwai wani tallafi na Non-Oil Export Stimulation Facility. A ƙasar nan ta dogara ga man fetur ne, duk kuɗaɗen da ke shigowa ƙarfinsa ɓangaren man fetur ne. Yau kuma an san menene man fetur ke samarwa, ba ma ga Najeriya ba, ga duniya ga baki ɗaya. Watanni kusan 2 ko 3 da suka wuce, man fetur har sai kai ne mai man fetur sai ka ba da kuɗi ma wani ya karɓa, ba ma wai ka siyar ba. Misali, ka ɗauka kana sai da waya, ka karyar da kuɗin waya, ba na naira 10 ga waya, a'a, wai kana so ne ma ka ba wani wayan nan, amma sai ka ba shi kuɗi ya karɓi wannan wayar. Haka man fetur ya kuma 'yan watanni da suka wuce. To wannan an samar da wannan tallafin ne domin a ga yadda za a bunƙasa sana'o'i da zai dinga samar da kuɗaɗen shiga a ƙasa ba tare da man fetur ba. Akwai Anchor Borrowers Program, wannan an daɗe ana yin sa na manoma da suke ta faman yi, ba sai na ja mai tsawo ba. Akwai Real Sector Credit Facility, wannan an samar da shi domin a inganta wato masana'antu da sababbi yawa wanda ake kira start-up, da kuma wasu ɓangare na ɓangaren noma da abin da ya shafe shi. A nan wajen ana iya samun bashi domin ana kamar na ce masana'antu, manya-manyan kamfanonuwa kenan. Kamfani zai iya samun kuɗi har da zai kai biliyan 10 a wannan fannin ya biya a cikin ainihin shekaru 10 da suka wuce. Still dai akwai wani na shi ma Real Sector Support Facility, amma wannan through CRR. CRR abin da yake nufi shine credit reserve ratio. Wato babban bankin Najeriya da wani tsari, duk kuɗin da commercial bank suka kai ajiya, misali ni ina da banki Tijara, idan na kai kuɗi na ajiya a bankin Tijara, kai ma ka kuɗinka ka ajiye, To duk kuɗin nan ba su zauna a nan bankin tijara ba kawai ya dinga harka da su. To akwai wani kaso da dole sai ya kai babban banki ya ajiye domin ya zama to kamar wata kaddara ko security idan wasu al'amura sun gudana. To wannan kuɗaɗen kawai babban banki ajiye su kawai suke yi. To wannan karin sai aka ce za a fitar da shi ya zama to ana financing ɗin waɗannan masana'antu domin a ga hanyar da za a inganta su cikin gaggawa. A gurguje dai akwai wanda ake kira kuma ɓangaren health sector. Mai girma professor shi ma ya yi ambaci wannan health sector. Duk wanda yake wata sana'a da ya shafi ɓangaren lafiya, to an samar da wasu al'amura da zai taimaka masa. Na farko, an lura cewa wannan COVID-19 ya nuna cewa lalle ba ma Najeriya ba, duniya ga baki ɗaya, ɓangaren health wato yana buƙatar garan bawul. Shi yasa aka fitar da kuɗi, babban banki ta ware kuɗi biliyan 100 domin a ga yadda za a samu waɗanda suke cikin wannan ɓangaren. Akwai Creative Industry Financing Initiatives. Waɗannan shi ne wanda ya haɗa da mutanen da suke kamar da 'yan wasan kwaikwayo, waɗanda suke ɓangaren wata bajinta, wata sana'a tasu ta musamman, wata hazaƙa yawa wanda suke ciki, haka masu teloli, haka masu designing, haka dai masu duk wasu abubuwa fasaha da kake da ita. To nan ma akwai kuɗi na musamman wanda bankers committee daga cikin ribar su na kashi 5 duk shekara za su dinga ajiya domin su gani za su tallafa wannan ɓangaren. Na ƙarshe kuma daga cikinsu shine wannan wanda aka ajiye kuɗi 50 billion target credit facility. Shi ma wannan da na healthcare an samar da su ne lokacin wannan COVID-19. An lura cewa COVID-19 ya shafi kowa, ya shafi masana'antu, ya shafi 'yan kasuwa, ya shafi ɗaiɗaikun mutane a gidaje. To shi ma an samar da biliyan 50 yadda mutane za su dinga kaiwa gare su. Saboda ƙurewar lokaci, yana da kyau al'umma su sani cewa a bankin Musulunci ga baki daidai an gina shi akan wato turbar addinin Musulunci ne, non-interest bank. Kuma an gina duk waɗannan abubuwa za a yi su bisa tsarin, akwai wanda za a yi su bisa tsarin murabaha, akwai wanda za a yi tsarin ijara, akwai wanda za a yi tsarin istisna, akwai wanda za a yi tsarin musharaka, akwai wanda za a yi ɓangaren wakala. Yawancin su ma wakala ne, tunda kuɗaɗe ne za a ɗauko na babban banki a ba participating financial institutions ɗin nan irin Jaiz, TAJ da Tijara domin su rinka bayarwa. Akwai Salam. Waɗannan su ne fannoni na addinin Musulunci na ainihin kasuwanci. To duk wannan tsarin, alhamdulillahi, an gina shi akan su. Sannan babban abin farin ciki kuma shine an ba da ƙarfi ɓangaren noma da kiwo. Idan banda kusan wanda na faɗa na health sector, za ka lura cewa duk tallafin nan guda 10 ga baki ɗaya, harkar noma da kiwo yana cikinsa. So da haka 'yan uwa, in dai ana neman arziki, to ga hanya a buɗe yake. Jiya muke magana da Dr. Ibrahim Disina, yake mana nuni cewa kusan ai ya dakatar da komai, shi ya fuskanci ɓangaren noma. To kaga hakika nan dukiya take, yan uwa. Idan har kana so ka samu wannan dukiya kuma kana so ka ci gajiyan wannan tallafin, to ka shiga ɓangaren noma da abin da ke tare da ita, ko kiwo, noman kifi, kiwon kifi, kaji da wasu abubuwa, akwai ɓangare sosai a ciki. A ƙarshe, harkar tattalin arziki, yana da kyau al'umma ku sani cewa a ƙasa irin tamu muna da bankuna guda 22, cikakkun bankuna wanda muke kira commercial banks, money deposit banks. Guda takwas daga ciki suna da lasin na international, wato za su iya buɗe offices har wajen Najeriya. Guda 11 su ne suke da shi a duk ƙasa ga baki ɗaya, guda uku kuma regional. Dukkanin waɗannan bankunan, yan uwa, babu guda ɗaya da za mu kira shi namu na musulmai. Guda 22 nan ba mu da shi kwata-kwata. Da muna alfahari da Bank of the North, ya koma Unity Bank, daga Kano ya koma Abuja, yau ina yake? Yana Lagos. Duk bankunan nan gabaki ɗaya a can Lagos suke. Sai waɗannan ne wanda za mu kira su non-interest bank, su ne kusan guda namu. Merchant banks, bankuna da aka kafa su domin samar da manya-manyan basussuka ga ainihin masana'antu, muna da su a ƙasa guda biyar, babu guda ɗaya da za mu kira namu. Akwai wanda ake kira holdcos, wato holding companies. Holding company wato wata ma'assasa ce da ake kafa ta mai ƙarfi wadda za ta kasance a cikinta akwai banki, akwai inshora, akwai fensho, akwai duk wasu al'amura da suka samu tattalin arziki. A ƙasa muna da su guda huɗu, babu namu guda ɗaya a ciki. Ƙananan bankuna wanda muke kira microfinance bank.
Muna da su wanda banki ta musu rajista guda 913. Ƙwaya uku na da muka lissafa a baya su ne kawai namu. Akwai finance houses wanda suke kusan guda 99. Akwai mortgage finance institutions guda 34. Akwai commodity exchanges, commodity and security exchanges, Nigeria Security Exchange, AFEX, FMDQ, OTC, duk ga sunan, ba mu da ko guda ɗaya. Lagos Security and Future Exchange, ba mu da ko guda ɗaya. Tattalin arzikin Najeriya da duniya ga baki ɗaya ta'allaka ga abin da waɗannan fannonin suke samarwa. Yan uwa, wannan ƙalubale ne a gare mu da ya kamata mu riƙe, mu san abin da za mu yi. A ƙarshe muna kira ga wato Bank of Industry, su ma tunda wakilansu suna nan, su yi koyi da abin da Central Bank ta aiwatar, domin duk tallafin su ya zamanto suna samar da shi bisa wato babu ruwa a ciki. Akwai Bank of Agriculture, yadda babban banki suke ba da tallafi da basussuka, su ma haka suke bayarwa. Muna kira gare su ma su dinga samar da tallafi wanda babu kuɗin ruwa. Akwai Nexim Bank, Nigeria Import and Export Bank, suna taimaka wanda za su shigo da kaya da fita su waje. Muna roƙo su ma ya zamanto sun samar da shi. A shekara ta 2017 aka kafa wani banki da ake kira Development Bank of Nigeria. A shekaru 2 kawai ko kuma uku da shekaru 2 kawai da aka kafa shi, ya samar da bashi biliyan 151. Babu bashi na kwabo da aka bayar wanda babu interest a cikinsa. An samarwa kamfanonuwa da ƙananan masana'antu, small and medium enterprises, sama da 95,000. Ban tsammani ba ko a Bauchi in akwai wanda suka sani, ban sani ba, amma gaskiya wannan yana ƙara nuni cewa yadda tattalin arzikinsu can ya ƙara nesanta da mu. Bangaren financial inclusion, a shekara ta 2012 wata ƙungiya ta fara duba ta ga cewa ya al'ummar Najeriya suke kusanci da irin waɗannan ɓangaren tattalin arziki. Da aka yi, sai aka gano cewa Najeriya ga baki ɗaya kashi 53.7 ne kawai a cikin 'yan ƙasa suke kusa da waɗannan bankuna da inshora da pension da wasu abubuwa. A bayan shekara 6 da shekaru 2 da suka wuce da aka yi wannan survey din, a Bauchi kawai an lura cewa kashi 61 na mutanen Bauchi ba su da alaka da bankuna. Wannan yana nufin cewa duk wani tallafi da zai shigo da zai taimakawa mai sana'a, mutanen Bauchi ba su samu kansu a kai ba. Wannan binciken da aka yi nuna cewa Bauchi su ne mutane na shida a tsari, na biyar afuwan, banda Gombe, Kano, Jigawa, Kaduna, in Katsina afuwan, sai Bauchi. So da wajibi ne yan uwa ku tashi mu ƙara kusanta yan uwanmu, masallatanmu, limamanmu, kowa da kowa mu kusanta shi da banki, domin idan alkhairi ya billo za a ci nasara a kai. Waɗannan ba su suka ba za a samar da su ba sai waɗannan bankunan da muka lissafa. Ya zama to wajibi wanda yake sha'awa, bashi ba dole ba ne, amma kana so ka bunƙasa sana'arka, ka bunƙasa rayuwarka, kana buƙata, in ka cancanta, ka je ka buɗe account da su domin ka dace a kai. Bashi ne, kuma bashi ana buƙatan a mai da shi. Sannan duk abin da za ka ɗauka na bashi, kar ka manta ka yi istikhara, ka roƙi Allah don ya zama to alkhairi a gare ka, kuma ka ƙara da addu'a. Yan uwa, a yi haƙuri na tsawaita. Subhanaka Allahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illallah wa atubu ilai. Sallallahu ala nabiyil karim.
All across ocean and